Kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Arewa Post TV. A yau 2M, a yau insha Allahu za mu nuna muku yadda za ka siyi bitcoins da kuma yadda za ka siyar da shi. Amma farko za mu fara registration ne na application ɗin da ake shiga har ka siyi shi wannan bitcoins. Idan aka ce bitcoins, shi wani kuɗi ne wanda ake amfani da shi ta hanyar intanet, wanda za ka iya siyan kaya ko kuma ka siyar. Duk za a iya baka wannan bitcoins, kai ma ka yi amfani da su wajen karɓa. Ya zama dai kamar wani kuɗi ne na harkar intanet. To shi dai wannan harka ta bitcoins an fara ta ne tun wajen shekara 11 da ta wuce, kuma sannan a lokacin mutane suna ganin harka ce wadda kawai ta kawai garari, mutum ba zai iya shiga ta ba. To sakamakon wasu canje-canje da kuma karɓuwa da kamfanin yayi na wannan bitcoins, ya karɓu sosai da sosai har aka samu wasu kamfanin makamantansu. Farko za mu shiga cikin application ɗin kamar haka. Za mu shiga cikin Play Store ne mu fara ɗauko application ɗin, amma kafin sannan ina roƙon wanda suka fara kallon mu a yau da ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Sannan muna roƙon da ku ringa danna mana alama ta likes yadda za mu ringa jin daɗin kawo muku wasu bidiyon. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka, sai ka rubuta Roqqu kamar haka, zai kawo maka wannan application. Idan ya zo haka, bani da shi akan wayata, amma ga shi nan an yi reviewing ɗinsa wajen sau 3,000, an yi downloading ɗin shi sau miliyan 12, sannan an yi rating ɗinsa wajen 3.9. Kaga application ne wanda ake yawan downloading ɗinsa. Application ne mai ban mamaki, yana da abin mamaki sosai wajen inganta shi da suka yi da kuma kaucewa duk wata harka ta haɗari ta wannan ta hacking. To za ka danna nan, alal misali gashi nan na danna yanda zan ɗauko wannan application ɗin, ya fara lodi kamar haka. Yauwa, gashi nan na yi sa'a kuma intanet ɗin ta na gudu sosai da sosai. Yana lodi, yanzu zai hau. Ita harka ta bitcoins da kuma sauran kuɗaɗe na intanet ta samu karɓuwa sosai da sosai a wannan 'yan shekarun. To ganin amfanin abin da kuma mahimmancinsa ga al'ummar mu a wannan lokacin, ya dace alal misali mu fara yin bidiyo akan irin wayannan abubuwan. Insha Allahu yau zan nuna muku yadda har za ka yi registration da kuma yadda za ka siyi shi wannan bitcoins ɗin. Yauwa, gashi nan ya gama downloading, installing zai yi. Nan duk irin makamantan application ɗin nasu ne, mobile banking, wane ne, kaza da kaza. To za mu shiga kamar haka cikin wannan application mai suna Roqqu. Sai ka danna get started. Nan abin da za mu yi, za mu rubuta email ne kamar haka. Farko abin da za ka sa kenan, gashi na rubuta nawa. Ok, ni tunda yanzu bani da shi, registration zan yi, sign up. Sai in dawo nan in danna sign up. Gashi nan na rubuta sunana, nan kuma sai ka rubuta sunan mahaifi. Yauwa, nan ma bara in ɗan canza harafin ya zama babba yadda zai dai fi dacewa. Nan kuma za ka rubuta email ɗinka ne, alal misali kamar haka, gashi nan na rubuta nawa. Nan kuma za ka rubuta lambar wayarka ne ita ma again. Gashi nan na rubuta ta. Yauwa, wannan ita ce lambar, gashi nan na saka. A nan kuma abin da zan yi, zan zaɓi password ne da nake so wadda ba zan manta da ita ba. Kamar bara in saka, in zaɓi password in saka. Yauwa, gashi nan na saka password kamar haka, ya yi matching. Gashi nan yana yin ƙoƙarin creating na wannan application. Network ne ɗan ja baya. Yauwa, to gashi nan. Nan kuma abin da zan saka shine pin. Domin kamar harka ce ta transaction, dole sai kana da pin. Zan zaɓi pin ɗin da nake so, alal misali bara in saka farkon waccan lamba tawa. Ba fa amfani zan da wannan application, wannan account ba, saboda tsaro kawai dai zan buɗe shi ne yanzu.
Yawwa. Yawwa, gashi nan na yi creating ɗin pin. To yanzu mun ƙirƙiri wannan application na Roqqu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan your balance, saboda bani da kuɗi shi yasa haka suka nuno wancan, suka sa zero. Ga kalar kuɗaɗen da ake transaction nan a kai, za ku gan su mabambanta, saboda nan no transaction shi sa ba su nuno ba. Ga wallet, abin da ya kasance kamar wallet, za ka iya transfer ɗin na kuɗin ka ma ka zuba shi a cikin wannan application, kuma ba tare da wani ɗaukar ko ficika ba wajen zuba kuɗin a ciki. Za ka iya mutum transfer ka sai kayansa. Ga shi ne da kuke gani an sa deposit, a nan za ka zuba kuɗin. In ka shiga haka za ka rubuta, ga shi nan, in a naira za ka saka ka saka, in kuma alal misali akan a dala ne za ka iya sawa, sai ka rubuta kuɗin da kake so ka yi depositing. Ga shi nan abin da ya kama mafi yawa za ka iya zuba miliyan 1, mafi ƙaranci shine ₦500. Abin da za ka yi a nan kenan. Nan kuma ga shi nan an sa buy and sell, shine inda za ka je ka siyi wannan bitcoins ɗin, ko kuma ka siyar da naka bitcoins ɗin. Nan kuma gashi nan an sa withdraw, idan ka zuba kuɗin kana so ka cire su, to duk ta wannan hanya za ka bi wajen sawa. To yanzu abu na gaba da za mu yi shine za mu yi linking ɗin shi wannan application da account number ɗin namu. Misali kamar haka, zan zaɓi banki na in yi linking ɗinsu. Ga jerin bankunan da suka kawo nan a wannan gurin. Akwai Union Bank of Nigeria, shine bankin da zan amfani da shi kenan. Zan saka account name ɗina da yake banki na, shine kamar haka. Gashi nan ina sawa, sai kuma in saka ita kanta lamba ta ta account ɗina, ga ta nan ita ma ina saka ta kamar haka da kuke gani. Ga ta nan ina saka lambar. Bara in canja banki, afwan, wannan bankin ya ɓace mun. Na canja banki. Yawwa, gashi nan ina saka kamar yadda kuke gani. To amma na san dole zai bada wata matsala domin sunana da yake kan bankin da kuma wannan ɗin ya bambanta. Yauwa, gashi nan na danna pin ɗin. Abinda za su kawo a nan shine sunan da na ɗora a kai bai dace da okay, already exists. Ina da ɗaya account ɗin ne, amma dai kamar yadda na nuna muku, wannan ita ce hanyar da ake adding na shi wannan account akan wannan application. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin insha Allahu inda za mu zo muku da ci gaban wannan bidiyo, inda za mu fara, inda za mu siyi bitcoins ɗin sannan mu sai da shi. Za mu iya barin sa kuɗin a ciki har sai lokacin da aka samu kuɗin sun yi daraja. Yauwa, gashi nan da kuke gani nan, a nan ake duba yaya ake ciki ne. Kun ga yau za a iya cewa bitcoins ɗin ya yi low, gashi nan gurin ya nuna ya yi ja. To sai dai wani lokacin yadda za mu sayi bitcoins ɗin a gaban ku kuma sannan mu sai da shi, ko kuma mu bari har sai ya yi daraja sosai. Mun gode, sai wani lokacin.